Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau ma in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan wata matsala da ke damun mutane. Sau da dama za ka ga ana kawo min wayoyi irin waɗannan. Mutum ne yake da wayarsa Android, kuma a cikinta yana da layuka har guda biyu. Akwai SIM 1, akwai SIM 2, kuma kowane layi a ciki, SIM 1 ɗin da SIM 2 ɗin, ya sa layi. To amma kuma duk yayin da ya tashi yin kira, maimakon ta nuna mai SIM 1 kake so ka yi kiran ko SIM 2 kanan ka zaɓa ka yi kiran, a'a, sai dai kurin ya ga layi ɗaya ya tafi, shi ne yake kiran kai tsaye. Alal misali, kamar a ce haka wannan wayar ce da wani ya kawo min domin in fitar mai da ita daga wannan matsalar. Alal misali, da ka taɓa wajen calling ɗin nan, to tana buɗe ma fuska, ce lambar waya ce haka nan kake so za ka yi calling, za ka yi kira, sai ka taɓa.
Kana danna kira, za ka ga ta tafi kira SIM 1 kai tsaye ba tare da ta nuna ma zaɓin SIM 1 ko SIM 2 kake son yin kiran ba.
To shi ne shi ma mai wannan ya kawo domin mu fitar mai da ita daga wannan matsalar. To sau da dama wayoyi dama idan ka cire layinka, idan wayarka layi biyu ce, ka cire ɗaya layi ka sanya a wata wayar, kuma ka zo ka sake komo da shi wannan wayar taka, to za ka ga tana nuna ma wannan matsalar. Kuma wannan ba wata matsala ce mai wahalar fitarwa ba ko mai wuya ba, sai dai aka ce rashin sani ya fi dare duhu. To da farko, duk yayin da wayarka ka sa layi biyu ka ga ta nuna ma wannan, ba ta nuna ma SIM 1 kake so ko SIM 2 kafin ka yi kira, sai dai ta nuna ma layi ɗaya kurin kai tsaye ta tafi kira. To yadda za ka yi domin ka fidda ita ba wani shige-shige ne mai yawa ba, za ka sake taɓa wajen home call ɗin naka kamar haka ka shiga. Bayan ka shigo cikin home call ɗin naka, idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun damanka, ga wani abu nan kamar mai haƙora, ga shi nan a kewaye ɓangaren hannun damanka, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana shigowa cikin haka, ga zaɓuka nan za ta nuna, za ka gan su da dama. To idan ka duba daga nan ƙarshen ƙasa, kusan zaɓi na kusa da na ƙarshe, zaɓi na biyu na kusa da na ƙarshe, ga shi nan shine carrier features, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Kana shigowa cikin carrier features, ga shi nan za ta nuna ma dukkan layukan da ke kan wayar naka da SIM 1 da SIM 2 ɗin. Kowanne layi ka sa a SIM 1 za ta nuna ma shi, kowanne layi kuma ka sa a SIM 2, ga shi nan za ta nuna ma shi. To idan ka duba daga nan ƙasa, ga shi nan an ce "make call with", so sai ka taɓa wajen "make call with" ɗin nan, with, ka shiga kamar haka. To da ka shigo shi shi ma kamar haka, ga shi nan za ta nuna ma zaɓuɓɓuka guda uku, ga shi nan ga SIM 1, ga SIM 2, ga kuma ask first. To ga shi nan layi na farkon da ta nuna ma, to shine dama kai tsaye da ka yi kira za ka ga ta nuna ma waccan matsalar kai tsaye ba tare da za ka ga ta nuna ma waccan matsalar, ma'ana kiranka ya tafi kai tsaye ba tare da ta nuna ma zaɓin ba. To amma yanzu idan kana so ta riƙa nuna ma zaɓin nan, shin SIM 1 kake so kai kira da shi ko SIM 2 kake so ka kira da shi, to wannan ask first, ga idan ka duba daga ɓangaren hannun damanka, gashi nan ga wani circle nan da alamar blue da fari a tsakiyarsa. To idan ka taɓa shi, sai ka dawo da shi zuwa kan ask first, za ka ga blue ɗin ya dawo kan wannan zaɓi na ukun kamar haka. To shi kenan, gashi nan ta koma ask first. Idan ka sake taɓawa, za ka ga gashi nan zaɓin ya dawo kan na uku, gashi nan ask first. To shi kenan, yanzu duk yayin da ka koma ka je za ka yi kira, insha Allahu za ta nuna ma SIM 1 ko SIM 2 kake yi, kamar yadda za mu gwada muku yanzu. To kamar yanzu mu tunda mun riga mun zaɓa, gashi nan, sai mu koma baya. To sai ka sake, to gashi za ka ga gashi SIM 1 ɗin ko SIM 2, gashi ko ina ya zo daidai daidai. To sai ka gwada kira. Kamar number da kake so za ka kira ke, sai ka taɓa, kamar number da kake so za ka kira kenan wannan ta farkon, sai ka taɓa ta kamar haka. To ka gani, gashi nan za ta nuna ma SIM 1 kake so za ka yi kiran ko SIM 2.
To sai ka zaɓi layin da kake so ka yi SIM 1 kiran da shi ko SIM 2 ne. Kana yi, shi kenan, ka fidda wayarka daga wannan matsalar insha Allahu. Wannan dama ba wata matsala ce mai wuya ba. Ga nan, "Choose SIM for this call", shine ka zaɓi layin da kake so ka yi kiran da shi. Wannan ita ce matsalar, kuma wannan ita ce hanyar da za ka bi ka saita layukanka ko da ka cire layi ka sake mayar da shi ta nuna ma irin wannan matsalar. Yawanci dama irin wannan matsalolin ta sun fi faruwa a wayoyi na Android irin wannan. Idan ka sanya layi ka cire shi, ko kuma layi ɗaya ne da kake amfani da shi amma kuma ka samu wani layin ka sake sawa, to da zarar ka sa za ka ga ta nuna ma wannan matsalar. To ya ɗan uwa, don Allah in ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah ku daure ku danna mana subscribe. Idan kuma dama kana cikin channel ɗin, to don Allah ku daure ku danna mana like, sannan ku danna mana comment idan kuna da tambaya, neman ƙarin bayani ko kuma shawarwari. Sannan kuma ku taimaka ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga social media daban-daban don 'yan uwa su ma su gani su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.